Alhamdulillahi dai an kammala taro lami lafiya cikin lumana, ji al'ummar ƙasar Nijar, ba kamar yadda makiya ƙasar Nijar ɗin suka so ba. To masu mu ne da kullum, kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Lallai babu shakka yanzu yanzu 'yan ƙasar Nijar sun mai da martani a dangane da makiya ƙasar Nijar ɗin kamar yadda suke hasashe da kuma tunani da gani, akan ganin cewa sun so a yi wannan taro da fatakashi ko kuma 'yan ta'adda su kawo wani hari wanda yake na kota kwana. Sai dai kuma cikin yardar Allah da nufin Allah an yi wannan taro an kare shi lami lafiya, babu wani talaka da ya jikkata ko kuma wani mai kuɗi ko kuma wani ɗan siyasa ko kuma wani soji. Taro ne aka yi shi cikin lafiya da lumana, wanda Allah ne yake karɓar addu'ar 'yan ƙasar Nijar ɗin a tare da dafa masu akan lamuransu. Tun bayan karɓar gwamnatin sojan ƙasar har yanzu ƙasar Nijar tana cikin farin ciki da kwanciyar hankali haɗe da samun waɗansu sauye-sauye na rayuwa. Lalle babu shakka da ake ganin cewa gwamnatin soja bata iya komai ba, to fa gwamnatin sojan ƙasar Nijar ta sha bamban da sauran gwamnatin sojawan da suka shuɗe. Duba da yanayin yadda ya karanci abin da zai yi tun kafin hawansa, wanda dama za a iya kiran cewa wannan ƙuduri ya daɗe a rayuwarsa na ganin cewa ya girgide ita kanta gwamnatin demokaradiyya a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ya hango gyare-gyare da dama wanda kuma yake aiwatarwa a yanzu. Shagalin dai cikar gwamnatin mulkin sojan na ƙasar Nijar shekara ɗaya an gudanar da ita ranar Juma'a, kuma an yi shagalin lami lafiya an ƙare ba tare da samun wata tangarɗa ko kuma wata lahaula wala quwwata a dangane da ɓangaren zuwan bala'i ba. Allah duka ya kare wani bala'i da masifa da zai tunkari wajen taron, wanda kuma suke miƙa saƙon gaisuwarsu da kuma bangajiyarsu ga al'ummar da suka halarta har ma na ƙasa-ƙasa ba iya ƙasar Nijar ɗin ba, wanda duk yake son su a kowace ƙasa ne sun tura da cewa shi ma ya zama ɗan Nijar, duba da masoyinka kakan iya jawo shi cikinka kuma yakan iya zama kai kakan iya zama shi. Akan wannan lamari fa haka batun yake, babu canji. A yanzu haka dai farin ciki da murna baya fasaltuwa a fuskokin 'yan Nijar ɗin haɗe da taya shugaban Abdulrahman Tchiani murna da farin ciki akan zagayowar gwamnatinsa kimanin shekara ɗaya circir. Wannan abun farin ciki ne ga duk wani mai kishin ƙasar Nijar. Haka zalika tunda an yi shagalin an ƙare ƙalau ba tare da kawo hari ko farmaki na wata ƙasa ko kuma waɗansu 'yan ta'adda ba, to hakan yake nunawa da cewa addu'o'in 'yan ƙasar Nijar ɗin suna karɓuwa. To masu mu ne yau da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.